Ubangiji bai yi halitta babu manufa ba a duniya. Duk wani abu da kaga Allah ya halicce shi yana da manufa akan halittar kayansa, sai dai ka sani ko baka sani ba. To yadda ake yi, idan kaga wata halitta baka san hikimar halittar ba, baka gano ba, domin daman dan adam bai isa ya gane komai na Allah ba, sai dai abin da ya ga damar ka gane. Ƙaramin misali yadda zaka gane shine, yanzu ƙaninka wanda ka girma, sai kai tunanin da shi ba zai iya ba, saboda ƙwaƙwalwarsa bata kai taka ba. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani ba zai hango ba, saboda tunanin ba ɗaya bane. Duk da fa duk 'yan adam ne ku, amma wani yakan fi wani tunani. To ina kuma ubangijin 'yan adam? Ka ce wai abin da Allah ya ce sai ka gano, baka isa ba, kwakwalwarka ba za ta kai ba. Yanzu bari in gaya muku, buga mana ƙaramin misali. Calculator nan ta lissafi hawa hawa ce, ko ba haka ba? Yanzu akwai calculator da in ka doka mata wani lissafi, sai dai ta turo ma zero far, ya fi karfinta, abin ya wuce kwanyarta. To dole ne ɗan adam ya yarda cewa Allah ba sa'ansa ba ne, baka isa ka gano komai na Allah ba. Yaso da dama a yau Allah zai wani abu sai ka kasa ganewa, amma in ka kai gobe kuma sai abin ya fito maka ne fili, sai ka gane hikimar. Lokacin da iliminka ya ƙaru, ƙwaƙwalwarka ta sake buɗewa, ka balaga ta fuskar tunani da hankali. Wani abin kana yaro an yi ta yinsa a gabanka amma baka gane ba, amma da ka girma fa sai ka gane, saboda yanzu level ɗin ƙwaƙwalwarka ya kai. To yadda ake shine, idan baka gane wani abu na Allah ba, kai iya ƙoƙarin ka gane ka kasa, to sallama masa, ka yadda dai dole akwai hikima, ka yadda Allah baya abu da molanka. Inna rabbaka hakimun alim, yana da hikima, yana da ilimi. To amma ganin damar Allah ne wani lokaci in yayi wata halitta sai ya gaya mana hikima. Yanzu da Allah ya halicci jaki da doki da alfadari, sai ya ɗan yi mana tsokaci akan halittarsu, hikimar da yasa ya mana su. Wal khayla wal bigala wal hamira, sai ce litarkabuha wa zina. Jakuna, dokuna, alfadarai mun yi muku dan ku hau ku kwalliya. Ma'ana wani daga mafi abin da ya fito fili na halitta waɗannan dan a amfana da su, musamman amfanin hawa, ɗora kaya, kwalliya. Mutanen da da su ake kwalliya. Yanzu za ka sha babbar rigarka, ka shiga motarka mai tsada, ko ka hau babur ɗinka mai tsada. Mutanen da idan mutum ya yi kwalliya ya sha alkyabba, sai ya hau jakinsa. Kamar kai ne a yau ka hau motarka, sai ya hau alfadarinsa. Kamar kai ne a yau ka hau tsuntsun soyayyarka. To Allah sai ya mana tsokaci, ya gaya mana kaɗan daga cikin hikimomin. Ba wai yana nufin iyakarsu kenan ba, amma wannan shine abu da ya fito fili wanda 'yan adam suke amfanuwa da shi ta wannan ɓangaren. To amma akwai abin da Allah zai halitta ya bar kayansa haka, sai ka ce to ma ya akai Allah ya wannan? A'a, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Shi Allah ba a yi masa irin wannan tambayar, rashin kunya ce. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Ba a cewa Allah dan me, a'a. An gane ko? Yawwa. To da haka Allah subhanahu wataala duk abin da yana da hikima, kuma bai yi wata halitta ba bisa hikima ba.